بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, salamu alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alkur'ani, shirin da muke gaito muku manyan manyan malamai domin linkaya a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala da fito da waɗansu surori ko waɗansu ayoyi da suka musu tasiri, waɗansu ayoyi da idan suna karanta Alkur'ani ko suna karantar da Alkur'ani sukan tsaya su yi tintintini domin samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin kuma fahimtar saƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ke cikin Alkur'ani mai girma. A cikin wannan shirin ma tare da malam wato Sheikh Abdullahi Imam daga tarayyar Najeriya. Sheikh, muna maka maraba a cikin shirin Tasirin Alkur'ani.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, kamar da ka ji bayani da na yi a farkon shirin, shiri ne da yake da alaƙa da tadabburi, wanda kusan shine hadafin sauka da Alkur'ani, a yi tadabburi kuma a aiki da abin da Alkur'anin ya zo da shi. Sheikh, kafin mu je kan ayoyi da suka maka tasiri ko kuma ayoyi ko surori da suka maka tasiri, waɗanne taliki za ka yi mana ko kuma shimfiɗa a kan wannan shirin, insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullah.
Kamar yadda mai gabatarwa ya ambace ni da Sheikh, ba Sheikh ba ne, amma zai iya kira na da barista, zan iya amsa domin na san na yi. In ka ce da ni barista, na san ina da kwali, zai ce barista, amma ka ce Sheikh sai in ta kame kame, rasa yadda zan kamo ya aka yi na zama Sheikh. A ɗan taƙaice, in aka yi magana ta Alƙur'ani, duka mumini duk sanda aka yi magana Alƙur'ani ya kamata ya rinƙa halarto waɗansu abubuwa kamar guda uku. Alƙur'ani shine littafi na Allah wanda yake zancen Allah ne. Allah yana da wasu siffofi waɗanda suke gagar misali. Ba shi da kishiya, ba shi da kini a cikinsu. Ba kwaikwayoyi ba, babu kamar su, kuma tsarkaka wanda suka tsarkaka daga dukkanin datti, kowane iri ne, daga dukkan aibu. A cikinsu akwai zance, zancen Allah. Abinda mumini ya kamata ya fara halartuwa cewar shi Alƙur'ani zancen Allah ne. Kuma shi ne zance wanda yake wato ya zo da wata wato matattara ta dukkanin wani saƙo da yake so ya isar wa bayinsa. Sannan ya sanya shi rahama ga bayinsa, ya kiyaye shi. Shi ne littafi, shi Alƙur'anin nan da muke magana, tunda shi muke magana a yanzu, shi muke da shi. Idan muka ajiye littattafan sauran annabawa da suka gabata, shi ne littafin da sanda ya yi shi sai da ya yabi kansa. Da kansa da kansa ya yabi kansa, ya ce, "Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab." Mamaki, mamakin abin da Allah zai yi yabi kansa da kansa. Kai kuma mumini, ina kake? Ina zuciyarka take? Ina tunaninka yake da ba za ka ji girman Alƙur'ani a zuciyarka ba? Ya ce, "Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi." Ka gani? Don haka ya koɗa kansa, ya yabi kansa da kansa. Saboda haka ina ganin wannan ita takaitacciyar shimfiɗa ce, tunda ban san yadda yanayin lokaci yake ba, ba zan zurfafa ba, amma ko a wannan gaɓar, a wannan manɗikar aka ɗan tsaya, ya kamata wannan abin ya taɓa zuciyar mumini cewar na farko, a zance ne na Allah, Allahn da ya halicce mu. Sannan kuma mu sani cewar da ya yi shin sai da ya girmama shi, ya koɗa kansa da kansa da shi. Ya ma kuma ci gaba ma a gaba ma ya rantsuwa da shi. Ya ce, "Yasin," ya ce, "Wal Qur'anil Hakim." Ya rantse da Alƙur'anin nan. To kuma sannan ya baiwa mafificin wato manzo daga cikin manzanninsa, sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai nake ganin lallai Alƙur'ani littafi ne wanda yake wato ya fi ƙarfin ko ya wuce a ce kawai mumini zai rinƙa jin ana ambaton Alƙur'ani zuciyarsa ba ta ɗan yi ɗar ba. Duk da cewar a gabatarwar Sheikh, Dakta ya ce yana so a ɗan tattauna waɗansu ayoyi da aka karanta wanda suke ɗan tuna wasu munasaba, yanda wani abu ya taso ko wani tadabburi ne aka yi ko wani abu ya faru wanda ko da yaushe ake tuna. To wannan na san Khasatan an keɓance ne ga wannan, wato ainihin kamar wata nukuɗa ce da ake so a ambace ta.
Na'am.
Amma Alƙur'ani dukkaninsa haka yake.
Allahu akbar.
Dukkaninsa haka yake. Shi yasa ba na so in zurfafa.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Wato da aka zo za ana ɗan yin abin nan maganar zancen taron Alƙur'ani da ake cewa za a yi. Allah ya gani, Allah ya sani, ban ɓoye ba ko a huɗuba ta na faɗa, gabana sai da ya faɗi. Wallahi gabana ya faɗi, zuciyata ta raurawa.
Allah.
Allah ne shahidi. Saboda na ji tsoro. Tsoron da na ji da farko yanda aka yi wannan maganar Quranic Festival. Daga baya aka ji, ina, ina, ina festival bai yi ba, kaza, kaza, kaza. Aka dawo aka ce convention. Well, ba komai. Alƙur'ani Larabci ne, ana fassara shi ta kowane irin yare. Amma duk wanda yake jin yarurruka na Turanci, in ya ji ana danganta su da Alƙur'ani irin wannan kalmomin, indai yana da imani sai ya ɗan rinƙa ɗan tsoro.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Eh, ni dai na ɗan ji tsoro saboda Eh, yauwa, abin da nake tsoro kenan.
Kama akwai ɗan wargi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Kar a kawo wargi a harkar.
Eh, eh, eh.
Sannan baka san menene manufar da ya sa aka shirya ba. Yahdharul munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma hum yahdharun, ko?
Inna Allah ma.
Yace wala in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab.
Kunna qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi tastahzi'un.
Sai ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Wannan ayar, zan shiga nukuda ta gaba. Tana ɗaya daga cikin ayoyi da sanda tun ban haddace gurin ba, da aka zo ana wato ana karanta shi, ana karanta ayoyin saboda ɗan fahimtar ɗan Larabcin da ake ɗan yi. Lokacin da ana karanta wannan sai gabana ya faɗi. Haka kawai sai na ji gabana ya faɗi. Sai na tafi na yi bincike a kanta. Wallahi lokacin ban san tafsirinta ba. Kawai ana karanta sai na ji gabana ya faɗi.
Subhanallah.
Da na yi tafsiri da na ɗan bincika sai na gano akwai hadisin Abdullahi bin Umar.
Na'am.
Allah ya yarda da shi. Yake ba da labari, yake cewa lokacin yaƙin Tabuk, sai wani mutum daga cikin munafukai sai zo yake cewa shi irin maganganun na marasa daɗi. In zan iya tuna, ban iya tuna lafazin hadisin ba, amma a ma'anarsa yana cewa shi yana mamakin waɗannan abin nan, mahaddatan namu, alarmomin namu, ba abin da suka sani sai ƙarya da tsoro, da tsoro, da tsoro a wurin yaƙi.
Mahaddata, makaranta Alƙur'ani. Eh, na'am, eh. Eh. Al'ajbana illa liqa kaza.
Ƙwarai da gaske. Sai wani mutum ya ce da shi daga cikin mazauna gurin, sai yake cewa da shi, ai kai dai ƙarya kake, kai ba komai ba ne face dai munafiki. Kuma sai wallahi sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka saukar da wannan aya. Ya ce to wallahi ya ga wannan mutum yana riƙe da majanyin sirdin taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana jan ƙasa, yana tuntuɓe da ƙasa, yana cewa ya Rasulullahi, ba wani abu ne face dai muna ɗan kutsawa ne, muna yin wasa kawai, izgilanci kawai muke yi.
Eh.
Ya ce aka ce da shi la ta'tazuru qad kafartum ba'da imanikum.
Harfin bari
Qul abillahi, ya ce aka haka aka ce ya Rasulullahi, gaya musu, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un.
kuntum tastahzi'un.
To wannan da aka zo ana magana Qur'ani fa, sai wallahi ayar da ta fara zuwa mun kenan. Sai na ce to alƙawarin Allah ne. Idan da wata manufa aka yi, to fa can yayi alƙawari cewar duk da munafukai suna jin tsoron kada Allah ya saukar da wata sura ko wata aya da za ta bayyana asirin zukatansu, to fa wallahi alƙawarin nan ba zai tashi ba har abada.
Na'am. Na'am.
So in har hakan ne, to tabbas sai asiri ya tonu. Ni wannan shine fara zuwa zuciyata.
Allah zai bayyana.
Sai na ce to amma a ciki sai na ga akwai malamai waɗanda suke ake wato jigajigan malamai.
Ya salam, ya salam.
Sai muka ga ba su bayyana aibin abin ba. Sai muka ce to shikenan, tunda muna musu kyakkyawan zato.
Na'am.
Muna wa abin kyakkyawan zato, to wataƙila kyakkyawan ne. La'alla kuma in su ma a ƙudundune aka ba su, to ni dai na san wancan alƙawarin na Allah ba zai tashi ba, zai bayyana.
Eh,
To wallahi wannan
wannan ma wani sample ne na tasirantuwa da Alƙur'ani.
ƙwarai da gaske.
Ƙwarai, wani abu ya faru, mutum ya zamanto cewa akwai ayan da ake jingina ta da wannan abu tabbas.
Na'am. Ƙwarai da gaske. To wallahi wannan shine. To in dai da shi a ciki, to Zan iya sanya wannan a cikin abin da muke tattauna ɗin nan. Tasiri na Alƙur'ani, ni dai wannan yi mun tasiri. Kuma har lokacin da aka ba da sanarwar cewar, wallahi da aka ba da sanarwar cewar an janye, wallahi sai da na ji daɗi. Na ce Allah na gode ma.
Subhanallah. Allahu akbar.
Allah ya sa shi kenan magana ta tafi. Saboda malam abin daban tsoro.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Daban tsoro. Ba wani muke suka ba, ba gwamnati muke suka ba, ba cewa muke a'a. Ni kawai in za a yi abin siyasa a je a yi abin siyasa.
Na'am.
Amma dan Allah dan Annabi wannan Alƙur'anin namu karatawa mana shi. Shi ne kawai magana.
Shi kaɗai rage mana.
Shi ne kawai ya rage mana.
Allah ya tabbas.
Shi ne ya rage wa masu imani su yi riƙo da shi, su ci gaba da samun nutsuwa, suna yi masa hidima, ana ci gaba da samun tabarruki da rahama daga gurin Allah Ta'ala.
Kina a cikin bayanin da ka yi barista, wato Alƙur'ani mai girma zaɓaɓɓen littafi ne aka saukar da shi ga zaɓaɓɓen annabi a bisa ga zaɓaɓɓen al'umma na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai kuwa. Al'umma ƙwarai da gaske.
To Allah ya ƙara mana albarka Alƙur'ani, Allah kuma ya sa mu dace da alkhairi.
Amin. Amin. Amin.
Kamar da muka bayani a farkon shirin barista, shirin ne da za mu shiga cikin Alƙur'ani domin zaɓo waɗansu ayoyi. So kuma a cikin bayananka wannan kusan irin wannan bayanin ya fito lokacin da kace an karanta wannan ayan qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru, ka ji gaban ka ya faɗi, ka tasirantu da wannan ayan kuma har ka bi wannan ayan domin ka zaƙulo ainihin ma'anoni da saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya isar, kuma ka bibi bayanai a ciki.
Na'am. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Sosai, sosai. Sosai. Sosai.
So wannan yana cikin namazij ko kuma hanyoyi da ya kamata na ga masu kallo da sauraron mu ya zamanto cewa duk ayan da mutum ya ji cewa ko bai fahimce ta ba, ya ji kamar tana da nauyi, ya bibiyi ayan domin sanin saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kan mutum ya sanya wargi kamar yadda muka yi bayani a baya.
Sosai.
Bar za mu je hutun lokaci, in mun dawo sai mu ɗan ɗauki waɗansu ayoyi bi idhnillah ta'ala domin tattauna akan su insha Allah.
Masha Allah. Masha Allah.
Masu kallon da sauraron kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun lokaci mu dawo. Masu kallon barkan mu dawo daga hutun lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu ma tattauna ne a cikin shirin tasirin Alƙur'ani tare da Barista Abdullahi Imam. Barista, kafin mu je hutun lokaci mun yi ɗan shimfiɗa akan girman wannan littafi da muke tattauna a kai, da kuma shiri ne da muke ciki na tadabburi da kuma fahimtar saƙon Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya zo a cikin wannan babban kundi, babban littafi Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Barista, wace aya za mu ɗauka ko sura domin bibiyan ma'anoninta da kuma irin da ƙarshe mu ga irin tasirin da wannan aya ko sura ta muku insha Allah.
To, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda bayani ya ɗan gabata da kuma irin wato ainihin tambayar da dakta yi, aya ta farko da nake ganin take saurin halartowa a raina duk sanda aka yi magana irin wannan, ita ce aya da take cikin Suratu Ibrahim, inda Allah yake cewa wa atakum min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Na'am. Ya Allah.
To, kafin ma a kai ga gabar ta biyun ƙarshe da ta ƙarshe, wa atakum min kulli ma sa'altum, har yanzu sau da yawa ina karanta wannan ayar nakan ɗan ji zuciya ta raurawa, ina nema wani kuka yana nema ya ɗan zo min.
Allahu akbar. Allahu
Sanda na fara tasirantuwa da wannan ayar lokacin ban yi aure ba. Kaga wata munasaba ta sa zan faɗi wani labari.
Na'am.
Kuma a lokacin ina ta addu'a Allah ya bani matata.
Allah Allahu akbar.
Kuma a Saudiya.
Ake addu'a.
Eh, a Makka.
Na'am.
Ranar bana manta na yi ɗawafi, na yi addu'a saboda duk an yi istikhara, an yi komai. Dai ana dai ta addu'a saboda hankali ya kwanta da shi al'amarin.
Eh. Na'am.
To amma kawai saboda ko ƙuruciya zan kira shi ko kuma dai haka dai abin bai wani kasan dai samartaka.
Na'am.
Ala ayyi halin zuciyar saurayi a lokacin ba wani cika take da
Na'am.
wani khushu'i na a zo a gani ba. Eh to ai shine. Saboda haka a lokacin kawai abin da yake ta ɗan zuwa a gabana shine kawai dai gashi nan, amma akwai tangarɗa da yawa. Akwai abubuwa da dama da suke wato za su iya kawo tasgaro a cikin al'amarin.
Na'am. Eh.
Sai aka zo ana cikin sallah, sallar tarawih. Sai aka zo kan wannan ayar.
Wa atakum min kulli ma sa'altum. Kaga ita ma for the second time, kamar yadda waccan ta zo, ita ma karanta ta ake na ji.
Eh, na'am, na'am, na'am.
Sai kawai sai na ce, "Ah, wa atakum min kulli ma sa'altum." Har aka wuce aka yi gaba.
Kai kana tsaye a wajen?
Eh, ni kawai na tsaye a gurin. Wa atakum min kulli ma sa'altum. So it means duk abin da aka roƙe shi zai bayar.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Sai na ce, ah, to ai ko, to me na ɗari-ɗarin cewar abin nan ko zai yi ko ba zai yi ba.
La ilaha illallah.
Tunda dai har aka roƙe shi ai zai bayar.
Eh.
Wa atakum min kulli ma sa'altum.
Kullu ma sa'altu.
Na ɗan koma baya ma bayan an idar da sallar na gama sai da ya jero waɗansu ni'imomi da ya yi mana tukuna, tun da daga can waccan ayar ta ba Allahu allazi khalaqa samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja minas thamarati rizqan lakum har zuwa ƙarshe ko.
Eh. Ya salam. Na'am. Allahu akbar. Eh, na'am.
Sannan ya zo ya ce kuma wa atakum min kulli ma sa'altum.
Atakum min kulli ma sa'altum.
Aka zo aka yi takhsisul am ɗin can duk an gangame nan kuma an zo an keɓance wani abu cewar to fa duk ma fa kuma fa sani wancan an ma ɗan faɗi waɗansu abubuwa ne shikenan to ku sani cewar ma shi mai ba da dukkanin wani abu ne da kuka roƙa.
Ɓangare ne kawai, eh. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi tun daga wannan lokacin na san cewar abin da na roƙa Allah ya amsa. Kuma wallahi ma, eh wallahi malam, duk abin da na roƙa ni dai a wannan tsukokin lokacin, a wannan shekarar, a wannan umarar, a wannan Ramadan ɗin, ni dai zuwa yanzu ina zaton abin da ya rage min shine watakila aƙiba a ce cika da imani shine kawai.
Ka samu wani yaƙinin. Eh. Eh. Shiga aljanna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Cika da imani shi ma ina sa rai dan ina kyauta wa Allah zato cewar yanda ya taho da ni a yanzu in Allah ya yarda Allah ba zai zamar da ni ba.
Eh. Kuma ka yi yaƙinin, tunda ka yi yaƙinin cewa yana amsa kuma yana amsa, ka tabbatar ya amsa kawai.
Da gaske, da gaske, amma duk abin da na roƙa a wannan lokacin ya amsa.
Eh. Allahu akbar, Allahu akbar.
Har da wanda nake ganin kamar ba lalle ba ne ko ba lalle ya yiwu ba ko ba lalle a samu ba.
Eh. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Amma dai na roƙa a wannan lokacin kuma na ga yayi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Shine lokacin da aka zo akwai wani daga cikin malamai na taɓa zantar masa da wannan al'amarin sai yake tuna min cewar akwai wani, a'a ba wannan ƙariyar ba ce. Wannan ƙariyar mahaifinmu ne yake ba mu labari dangane da irin yadda ake son a riƙa kyautata wa Allah zato wajen roƙonsa.
Na'am. Na'am.
Ake ba da labari cewar wani lokaci, lokacin su magabata can za a tafi, an tafi roƙon ruwa a filin idi.
Na'am. Eh.
Eh, an fita ina jin wannan kaman ƙisar ta ɗan yaɗu sosai. Aka ce sai wani yaro daga cikin matasa, ba daga cikin dattijai ba ma, ba daga cikin waɗanda za a ce ma ma'abota hankali ba.
Eh.
Sai ya fita, sai aka gan shi ya fita da lema. Aka ce to kai me za ka yi da lema kuma? Ya ce a'a.
Lema, eh.
Ya ce aka ce zuwa za a yi roƙon ruwa.
Eh. To ka bari a roƙo mana gani tukuna.
A'a, shi ya san cewar ya ce muddin aka roƙe shi to ai shi kenan za a dawo da ruwa kenan.
Shi ya kai. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ka ga a aikace bayyana yaƙininsa da Allah cewar tun da dai ya ce a roƙe shi zai amsa.
Yaƙin, eh.
To aka tafi ko roƙo to an san ko zai amsa.
Eh.
Don haka sai ya tafi da lema. Ya san zai sako ruwa kan su dawo.
Eh. Ya Rab, ya Rab.
Kuma wannan lokacin kuma an yi ruwan.
Ya
Ƙwarai kuwa kan su dawo kowa a jiƙe ya dawo.
subhanallah, ya subhanallah.
To wannan har ake danganta wannan munasabar da cewar la'alla ko don saboda wannan yaron, ko don saboda yaƙinin wannan yaron in shi shi kaɗai, shi kaɗai ɗin nan sai Allah ya amsa ɗin.
Subhanallah, hayy alladhi la yamut. Wannan yaƙinin kawai da aka tsaye abin. Ya Rabbi, ya Karim, ya Rab.
Wa atakum min kulli ma sa'altum.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Ai tun da ya faɗa ya ce min kulli.
Ya salam, ya salam.
Sai kuma ma ka ga a gaba yanzu misali tun da ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ai ka ga menene a ciki? In ma kun so ne, in ma kun himmatu wajen yin ƙididdige ni'imominsa ba za ku iya ba, ba ta irgu ba.
Nemo.
Ni'ima nawa ce a yanzu ma mutane suke manta da ita. Kwanan baya na yi huɗuba akan ni'imar sirri. Ni kaina sai da na zo zan rubuta ni'imar, na ɗan yi ɗan wasu, na ɗan zurfafa bincike saboda in samu abin faɗi na hau mumbari. Sai na ƙara gano waɗansu abubuwa kuma na ga haka ne.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Lokacin nake sai nake gano a'a kai ashe ga ni'imar ma kai ƙwaƙwalwa, kai da ciki da ƙirji.
Eh. La ilaha.
Sirri. Da kawai aka ce sirri abin da yake faruwa shi abin da yake fara zuwa ran mutum shine ya shiga ɗaki ya rufe ƙofa ya yi abin da zai yi fito ba wanda ya sai ka ga an tsaya iyaka nan.
Eh, wani abu da ba a so a gani. Eh, na'am. Eh.
To Dakta kai a kan kanka yanzu ka tsayin da kake zaune ɗin nan. Allah kaɗai ya san me a cikin kanka.
Allahu akbar.
Ya rufe shi. Kai kanka wani abun ya rufe ma shi.
Allahu akbar. Subhanallah alladhi la yamut.
Don ya baka ka zauna lafiya. Ya rufe abin da yake ƙirjinmu.
Subhanallah alladhi la yamut.
Ya rufe abin da yake cikin cikinmu.
Subhanallah alladhi la yamut.
Yanzu abin da yake cikin cikin mutum da za a buɗe shi.
Subhanallah alladhi la yamut.
Ko ƙirjin mutum in aka buɗe shi, wani in ka kalle shi ba za ka ƙara kallonsa ba.
Wallahi tallahi.
Saboda wani mugun gilli ko hiƙidi ko wani abu da yake ransa.
Wani shi yake kamar ya kawo.
Wallahi malam. Gashi ana tare fara-fara amma nan ana buɗe a ce a dama abin da yake da wani ke.
Eh. Shi ma naka yake. Eh.
To wallahi malam ba ƙaramin ni'ima ba ce a cikin suturar da Allah ya yi wa bayi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ciki ku dama kamar yadda na faɗa abinci ne da hanji da waye da kayan ciki gashi nan ya narke ba za ka so ka gan shi ba.
Haka shi ba.
Sai mutum an rufe masa shi, an rufe fatarsa, an rufe jininsa, an rufe jijiyoyinsa, sai ya je wanka ya sako kaya war guga ya kafa hula ya ko ya rawani ko me ya fito fes da shi.
Wallahi tallahi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Malam duk wannan ni'ima ce.
Ya Rab, ya Rab.
Ni'ima ce. Sannan in cututtuka ne da suke jikin mutum da Allah ya suturta su ya hana su ma tasiri. Yanzu za ka ga cututtuka nawa ne wanda za ka ga sai mutum ya je irin an yi bincike ɗin nan sai a gano.
Sai gano ƙwarai.
Tunda ba gashi nan ba abubuwa suna faruwa, ka ji an ce mutum ya je asibiti daga duba abu kaza, malaria ko zazzaɓi ko an gano abu kaza an ce ai ku ba shi gado nan da nan, ai har likitoci su rinƙa cewa sun ma yi mamakin yadda ya zo da ƙafarsa.
Wallahi an ga kaza, eh. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Duk irin wannan ne. Ni'ima ce.
Da an bar shi da kanshi ma ya san wannan abin kafin ya zo asibitin, ƙila da ya ma faɗi ya mutu.
Ƙwarai kuwa, ai tunanin wannan ma abin shi kaɗai.
Subhanallah. Eh.
Yanzu kamar cutar depression. Cutar depression ka san ta ne? Kai ka taɓa ganin cutar? Za ka iya ganin ta ka ce ai ga cutar depression ai ga yadda take. Sai dai ai ta siffanta ta. Allah ya ɓoye ta. Saboda haka za ta iya samun mutum tana ma tare da shi kai baka ma gane ba. Allah ya suturta shi. Kai kuma ya suturta ka daga ganin ta ballantana hankalinka ya tashi ko waye.
Allah.
So wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
La tuhsa, la tuhsa.
Saboda haka ni'imomin suna nan birjik. To yanzu ko a nan da yanda daga sanda muka fara magana zuwa yanzu nan a ce tun da muka zauna ma ni'imomin muke faɗa.
Allahu akbar.
Ai har mu gama awon mu ta tashi ta cika mu tashi ba za mu gama ba.
Ƙwarai da gaske. Wallahi tallahi.
To amma wato abin da nake zan ɗan dawo baya kaɗan. Wa atakum min kulli ma sa'altumu. Abin da nake so in ƙara bayyana shi ne a nan. Wato walan tajida li sunnatillahi tabdila ɗin nan. Wato sunnar Allah ba ta canja. Tun da ya faɗa in ka ga kai baka samu ba to tabbaci haƙiƙa zuciyarka ko shaiɗaninka da aka sallada ma shi yake raya ma cewar ƙarya ne ko ba haka ba ne.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Amma in dai za ka gazgata, gazgata. In na ce gazgata ɗin wato ina nufin gaskata ta gaske, to mutum zai samu.
Eh.
Mutum zai samu.
Barista, a nan nake tuno maganan ina ga Imam Ahmad bin Hanbal ne ke cewa law anna al-yaqin waqara fi an-nafsi kama yanbaghi la taharat an-nufus shawqan ila jannatillah.
Kyau. Gaskiya ne.
Saboda yani ina ga kaman yana cikin abubuwan da ya kamata felan a cikin shirin nan bashi muhimmanci. Matsalan da muke fuskanta kusan rashin wannan yaƙinin ne da Allah subhanahu wataala da alƙawuransa.
Ƙwarai kuwa.
Wallahu la yukhlifu al-mi'ad. An ya ce zan yi, zan yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma kamar da suke bayani cewa da Allah baya so ya baka ba zai ba bari ka roƙe shi ba.
Zai ƙwarai da gaske.
Saboda karamcin Allah ya wuce a zuwa roƙe shi hana.
Da gaske.
Eh.
Shine a ko da yaushe ina karanta fawaid na irin hadisai da suka kawo falalar yin wani aiki da za a gina mutum gida a aljanna.
Na'am.
Ko a ce zai samu wani tsiro a aljanna ko wani menene da sauransu.
Eh. Eh.
Sai wani abu da yake yawan zuwa a raina da kuma nake gani waɗansu malamai da suka keɓanta da wannan shine cewar karamcin Allah in har ya baka gida ko ya baka ɗaki a cikin gida to ba zai hana ka shiga gidan ba.
Na'am. Eh. Eh.
Dalilin da ya sa ya baka ɗakin to shi ne dalilin da ya sa ya baka shiga gida.
Allahu akbar. Eh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
To shi ne to za ka ji an ce mutum in yi kaza zai samu falalar za Allah zai gina masa gida a aljanna da sauransu ɗin nan.
Eh. Ƙwarai.
To kullum na zo ina yawan faɗan irin waɗannan sai na maimaita wannan fa'idar.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Eh, sai na maimaita wannan fa'idar.
Ko da ce misali an shuka miki dabino aljanna misali.
Eh, yauwa.
To mutum da ke da bishiya a gidan aljanna ko ai za a shigo.
A ce yauwa to karamcin Allah ya fi ƙarfin haka, don haka zai baka damar da zai sa za ka je ka tsinki wannan dabino ka ci abinka ka more shi.
Allahu akbar. Ya salam, ya salam, ya salam, ya salam, ya salam, ya salam.
To wannan duk yana ɗaya daga cikin tasirin Alƙur'ani wanda kamar yadda ka faɗa tadabburi da tintintini a cikin wato ayoyinsa su ne suke ƙara abin nan wato Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana.
Insha Allah. Eh. ذكر الله وجلت قلوبهم تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Allahu akbar.
To shine zai ta ƙara wa mutum imani. To yanzu kaga gashi aya ɗaya ma muka ɗauka, ba mu tafi wata ba.
Allahu akbar. Eh, na'am.
Amma ina ga kamar ana nema ma a nuna lokaci yana abun nan.
Lokaci ya yi ƙwarai.
To haka take, haka Alƙur'ani yake.
Ya salam, ya salam.
Kuma shi kullum za ka saurare shi, kullum za ka saurari mai yin magana a kansa, sai ka samu ƙaruwa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Eh, shine fannin da ai ko ai har a naɗe ƙasa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ba wani mutum da zai ce ai shi ya ƙoshi. Ana tumbatsa sosai kuwa. Akwai hamilul Qur'an da shi da Alƙur'ani da fahimtarsa da abun nan tafsiransa da fa'idodinsa sosai yana ɗauke da su, ya ƙoshi da su.
Eh. Eh.
Ga malamai nan tun daga magabata da na yanzu ma da muke tare da su. Amma ala ayyi halin za ka ga cewar su da kansu za su rinƙa faɗa cewar in sun buɗe wani abu ko suna wani bincike sun gano wani abu wanda da babu shi.
Allahu akbar. Eh. Allahu akbar, Allahu akbar.
To Alƙur'ani shine mai wannan.
Kullum aka shiga sai an ga sabo.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
To sannan ina son in ƙara bayani akan shi wannan sha'ani na yaƙini ɗin.
Na'am.
Wato ka ga akan wannan ayar wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun mithla ma anna wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun.
Kuma to na'am. Innahu al-haq kama antum.
Akan wannan gaɓar akwai to nan.
Barista, saboda lokaci kuma yanayin ayoyi, in aka taɓa ayan sai ga lokaci ya ja.
Eh nan.
An ɗaga mun hannu cewa lokacin shirya zo ƙarshe.
Eh haka. To nan.
Za mu bari insha Allah mun haɗu a majalisi na gaba sai mu ɗauki wannan aya da kuma makamantanta insha Allah.
To nan.
Muna godiya ƙwarai barista.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu kuma, Allah ya saka muku da alkhairi kasancewa ku tare da mu a cikin wannan shirin. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.